Barka da ziyartar tashan Tumbin Giwa. Wannan bidiyo na zuwa maka ne kai tsaye daga tashan Tumbin Giwa. Ku danna mana subscribe da alamun ƙararrawa, ku yi liking, sannan ku yi share wannan bidiyo. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanku da ziyartar tashan Tumbin Giwa a wannan shiri na mai suna Kasuwar Sama. Shirin da yake tattauna abubuwan da shafi ilimi na kasuwanci na yanar gizo da kuma aikace-aikace na online jobs waɗanda mutum zai rika samun rufin asiri daidai gwargwado. So a wannan bidiyo abin da zan yi bayani ba komai bane face dalilai da zai sa ka mallaki YouTube channel ɗinka. Reasons why da ya kamata a ce kana da YouTube channel naka. Sannan menene advantages ɗin a ce kana da YouTube channel naka? Menene benefit ɗin? So shine za mu tattauna. Kai haƙuri ka kalli wannan bidiyo zuwa ƙarshe, za ka samu fa'ida na ilimi sosai ta yadda kai ma insha Allah za ka iya buɗe naka channel ɗin. Idan ko baka samu damar buɗewa ba ma dai, za ka samu ilimi da wayewa akan harkar da ake kira YouTube. Da farko, kafin na shiga, ya kamata ɗan yi short bayani me YouTube. YouTube website ne na kamfanin Google wanda daga Play Store nasu ne Google, sannan Google da shi YouTube duka waɗannan nasu ne. So abin da ya rike kamfanin Google gaba ɗaya talla ne, ma'ana advertisement shine makasudin abin da ya dafa ma wannan kamfani na Google. So shi YouTube shine best advertising platform da ake karɓan talla daga hajan kamfuna da dama, ake suke biyan kuɗi ake sa wannan tallan a tashar nasu. So hanyar da suke samun kuɗi kenan. Na farko shine suna samun kuɗi ta hanyar karɓan talla daga manya-manyan kamfuna, daga 'yan siyasa, daga gwamnatoci, daga duk wasu abin da ake so a yaɗa wa duniya, ko na harkan kasuwanci ko na harkan wayar da kai. So yawanci akan ba mu irin waɗannan kafofin ne. So su kuma kai a matsayin ka na mai buɗe channel, dole suna buƙatar ma'aikata, suna buƙatar jama'a, suna buƙatar massive audience domin su samu su tallata. Duk wanda zai bada tallan shi ko hajin shi yakan kai ne inda sako zai isa da wuri. So ta hanyar da suke generating kuɗi kenan. So kai kuma a matsayin ka ne mai channel, me amfanin ka wanda za ka yi creating bidiyo ka ɗaura musu ana kallo har suke amfani da bidiyon ka suke samun kuɗaɗe? So shine za mu shiga bayanai ta yadda kai ma yanzu ka fahimci inda YouTube suke samun kuɗin su. So ko da kai an zo bayani, kai ma za ka fahimci inda bayani ya dosa. Bayani na farko shine moruwan da za ka yi shine YouTube suna biya. Tabbas suna biya, kuma shekaru aru aru, kuma har yau har gobe. Sannan su baka buƙatan ka kai certificate, baka buƙata a ɗauke ka aiki, baka buƙatan who you know, wa ka sani wa ya san ka, baka da wannan buƙatan. Kai dai kawai kai za a ɗakin ka a zaune a gida za ka creating channel ɗinka, ka creating programs ɗinka, ka creating videos ɗin da za ka ɗaura, ka ɗaura kayanka. Sannan ya kai matakin biya, a fara biyan ka. Wasu matakai ake bi a biya? Wannan wani bidiyo ne za mu yi bayani insha Allah. Ga wanda yake da interest ya ci gaba da bibiyan mu a tashar na Tumbin Giwa, kai liking bidiyon, kai subscribe. Insha Allah duk wasu bidiyo da aka gansu za su riƙa zuwa maka. So yadda ake suke biyan ka shine idan ka ɗaura bidiyo, bayan ka reaching ka'idojin da ake kaiwa na biya, idan ka ɗaura bidiyo, da bidiyon ka suke amfani su sa tallan da suke karɓa da hajojin da suke karɓuwa daga sauran kamfuna. So idan haka ne suna karɓo talla ana biyan su kuɗi su sa kai a bidiyon ka, kai kaga ba a ma adalci ba a ce ana amfani da bidiyon ka ana samun kuɗi ka kuma baka da wani commission. So haka ne yasa kuke in percentage da su. Lokacin da kamfanin iPhone ta yi iPhone, idan ta yi wani sabon feature, in ba ta tallata shi ya shiga duniya aka saya a wannan lokacin ba, ta ɗan ƙara jinkiri kaɗan, wata kamfani za ta iya yin feature da ya fi nata, sai nata ya dawo to outdated. Kaga duk billions of dollars da aka kashe ya zama asara. To dole za su yi budgeting na kuɗi sosai wanda za su sake a yaɗa ma duniya a san cewa wayansu ta fito kuma sannan tana da qualities kaza. So idan ta ba da kuɗi, misali a ce kowane mutum ɗaya an yi ciniki aka in an nuna masa ₦100 ko ₦200. So idan aka yi haka, kai aka ɗaura, kai da aka yi amfani da bidiyon ka, a ce kai kana da ₦50 ko ₦20 ko wani abu, percentage ake raba ake ajiye maka. Shi ne suke ce mishi CPM, wanda wani abu ne daban. An shiga zurfi duk wannan bayani zai fito. Kowane ƙasa ne kalan biyan da ake saboda ƙarfin tallan da ake bayarwa da kuma kuɗin da ake samu. So hanyar da ake samu, amfanin da za ka yi na farko shine za ka samu albashi, za ka samu biya, wanda kuma shi bambancin shi ba kamar albashi da a ce salary ne kana da mataki na farko sai ka shekara 2 ko a'a. A yau in ka fara zuwa gobe jibi ka cika ka'ida, ba ruwansu. Daga wannan watan kana samun $100, in wani wata ta maka kyau za ka iya samun $1,000 ma. It depends on content da creating da audience da kallon videos ɗinka da ake yi. So kaga fa'ida na farko za ka samu shine za a riƙa biyan ka, za ka samu na buƙatar rayuwanka. Akwai waɗanda suke da ƙarfin da duk inda ke gani ake biyan sanatocin Najeriya, akwai YouTuber da zai iya biyan su gaba ɗayansu.
So abun ne akwai wanda kuma matakin shi kaɗan kaɗan ne, zuwa da minimum payment ɗin su $100 ne a month. In baka kai ba, a haɗa ma da wani wata da ya kai $100 threshold ɗin su kafin su biya. So amfanin shi na farko kenan. Amfanuwa na biyu shine kai karan kanka zaka iya tallata kasuwancinka. Ma'ana kana da wani kasuwanci, aka zo yanzu kana da followers da yawa. So me amfanin followers ɗinka? Kamar yadda su suke amfani da followers ɗinka su tallata, kai ma kana da kasuwancinka za ka yi amfani da followers ɗinka ka tallata business ɗinka. Kaga ka ƙara wa business ɗinka ƙarfi, ka ƙara kirawa kanka customers. Wannan fa'ida na biyu kenan. Fa'ida na uku, za ka iya karɓan talla direct. Wancan indirect wanda YouTube suke biya, su suke karɓan kan, suna kiran shi partner program, YouTube Partner Program. So amma kuma wanda kai yanzu za ka iya, kamar inda kuna kallon Izzar So, labarin wasu suna karɓan direct talla. Ma'ana ga number wayan ka, ga wani ɗan kasuwa da yake so tallata hajin shi a garin ku, ko kuma wani a ƙasar ku wanda yake so, ko ɗan siyasa yana so a tallata mishi hajar shi, a mai campaign ko wani abu. So kaga tunda kana da audience da yawa, daga ana bibiyan ka da irin wannan tallan. In ba bibiye ka ba ma, kai zai da kanka zaka bibiyi tallan ka nema. So idan ka samu, za a iya a baka kana talla wani 20,000, 50,000, 2,000, 2,000, it depends on ƙarfin audience ɗinka, depends on ƙarfinka. Da yanzu akwai wanda shi da aka samu in kuɗi bai kai kaza ma baka iska tunkare shi da talla ba. So advantage kaga na uku, za ka samu za ka iya tallata musu, kana samun direct commission. Advantage na huɗu, benefit ɗin da za ka samu na huɗu shine za a san ka. So sanadiyan san wanda kai kuma akwai alfarman da kuɗi ta yiwuwa baya yi. Akwai alfarman da wani lokaci wasu abubuwa da yawa ba sai, amma alfarman ta yiwuwa an san ka, content ɗin da kai Allah ya sa ya ɗaga ka, an san ka da shi, ka san sosai. Da ka iya zuwa wani wuri, abin da ake neman alfarma, sanadiyan sanin ka da aka yi, sai amma wani alfarma. So sannan advantage na huɗu kuma shi na biyar, yawan jama'a ƙarfi ne. If shi yasa wani yake ce 1 million followers are more than 1 million naira. Kuma haka ne, idan kana da followers miliyan 1, sometimes it was more than 1 million, only if you know how to utilize. In ka san da ka utilize 1 million followers, but they uncomparable to 10 million. So wasu haka suke fara daga follower ɗaya, biyu, uku, ga sun developing to thousands, to hundreds of thousands. So akwai advantages da yawa a YouTube. Sannan advantage na ƙarshe da ya fi kowanne muhimmanci shine it is passive. Ma'ana passive shine hanyar samun kuɗi ne wanda in kai wani abu ka ɗaura, kana garinka, kana yawo, kana kwance a gida, a'a, kana wurin kasuwanka, a can sama kuma ana kan kallon bidiyon ka, ana kallon bidiyon ka, bidiyon ka na trending, kuɗi suna shigo maka, kai kuma lokacin kana wani damuwanka. So ga advantage ɗin passive shine lokacin da kai abu shi ɗaya, abin regenerative ne, zai tuka generating da kanshi. Lokacin da ake kallo, ba kai kake zauna kake kallo balta a ce time ɗin aikin ne. Wahalan shine kai content, kai aikin, kai bidiyon ka ɗaura. Idan ka gama wannan wahalan ka ɗaura, kai ka gama naka. Bai wuce ka ɗan gyaggyara, ka editing, ka ɗan sharing ma su Facebook, su wasu abubuwa domin ka capture audience. That is all. So akwai waɗanda suke content sau ɗaya ma a sati, amma kuma ka da generating thousands, dubu ɗaruruka a wata, saboda sun tara audience. Akwai wanda a rana ɗaya ma na generate sama da miliyan 1 sama, depends on ƙarfinsu. So duk da dai ba wai rana ɗaya ne kana farawa za ka kai wani mataki ba. Yanzu for instance, take myself an example. I am very busy, ba na samun creating content sosai, amma at least I have almost 4,000 subscribers. So at least it's good. Abin da ya shafi watch time, saura kiris na cika, duk da na taɓa wucewa ma. So amma menene, I use some contents ɗin da ba ni na owning ba. So sanadiyan haka suna da dokoki, suna da ka'idoji sosai. So in kuka bibiye mu, insha Allah yanzu next video za mu yi bayani yadda mutum zai create channel da wasu abubuwa, har a da shawarwarin da mutum ya kamata ya follow wurin creating video. Ma'asalamun, gode. Kar ku manta kuma na subscribe, sannan ku like wannan video in dama ta samu, kuma ku yi sharing, sannan ku yi comment da tambaya ko ra'ayi ko kuma wani fahimtar da kuke da shi a ƙarshen video. Mun gode.
Please don't forget to subscribe, like the video, share it to your friends and family. Thank you. You can never forget about it.